Shi kansa ruwan kogin Bahar Sufiya wanda ya rine ya zama jini ta farfasa yake saboda masifar tartsatsin wutar da ke zubowa a cikinsa. Da zarar mutum ya tsoma hannunsa a ciki domin ya ɗebo ruwan jinin ya sha ya kawar da ƙishirwa, sai ka ga nan da nan take hannun nasa ya ƙone tamkar a cikin wuta ya tsoma shi. Lokacin da kowane ɓangare ya ja da baya aka daina sara da suka, sai gaba ɗayan duhun da ya mamaye sama da ƙasa ya yaye, tamkar da can a cikin baƙin dare ake gari ya waye. A sannan ne idanun kowa suka buɗe sosai, aka ga irin mummuna asarar rayukan da aka yi. Da zarar mutum ko aljan ya dubi ƙasa sai ya ga ashe kowa akan gawawwaki yake, tamkar da gawar aka yi ƙasar wajen duka, sai dai ka ga gawa kan gawa, lodi kan lodi, har tana tsiri tana ruguzowa ƙasa. A sannan ne mazaje suka kama mugun haki kamar ransu zai fita daga cikin gangar jikinsu. Aka fara kallon kallo, aka fara iya shaida juna. Sai gashi sarki Dijjali da jarumi Imnal sun yi arba da junansu, ashe ma tazarar da ke tsakaninsu bata wuce taku 10 ba. Amma wani iko na Allah, duk tsawon kwanakin da suka shuɗe ana wannan bakin artabu, ko sau ɗaya ba su haɗu ba sun yi gaba da gaba. A daidai wannan lokaci ne bakon jarumin na cikin rundunarsa sarki Maharazma ya cire hular ƙarfen da ke kansa. Sai ga dogon gashi na mace mai tsananin baƙi da sheƙi ya zubo ƙasa. Ba wata bace face Gimbiya Mulaifa. Al'amarin da ya matuƙar girgiza kowa kenan a filin yaƙin. Aka cika da ɗimbin mamaki. Sai Maharaz da ke tsaye a can gefe ɗaya yana ta faman haki, bai san sa'ad da ya saki takobinsa ba ta faɗi ƙasa. Saboda tsananin mamakin ganin cewa ashe yarsa ce Gimbiya Mulaifa ba ko jaruma da ta tara gargaza abokan gaba. Abin da ya matuƙar ɗaure masa kai shine yaushe Mulaifa ta koyi yaƙi haka har kuma ta samu wannan gagarumar jarumtaka, amma bai sani ba. Wanda sarki Dijjali ya hango sarki Maharaz sai ya yunƙura da nufin ya ruga zuwa gare shi domin ya gaggauta hallaka shi, ya ƙunsa jarumi Imnal baƙin ciki a karo na biyu. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji an busa ƙahon tsaye da yaƙi daga kowane ɓangare. Cikin tsananin baƙin ciki sarki Dijjalu ya mai da takobinsa cikin kube, sannan ya duba adadin gawarwakin jama'arsa na mutane da aljanu, ya kwatanta su da na sarki Maharaz, sai ya ga kusan kunnen doki ne. Amma kuma a kaso 10 na kowane ɓangare an ƙarar da kaso 7 7. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsa kenan ya tabbatar da cewa lalle ragas aka daɗe a cikin wannan yaƙi. Kawai sai sarki Dijjalu ya durfafi inda sarki Maharaz ke tsaye, har Imnal ya yunƙura zai tare shi saboda tunanin ko cutar da Maharaz zai. Sai sarki Maharaz ya ɗaga Imnal hannu yana mai masa nuni da ya dakata. Imnal ya bi umarnin ya tsaya inda yake har sai da sarki Dijjalu ya iso dab da inda sarki Maharaz yake tsaye, yadda har suna iya jin numfashin juna. Sannan ya ce, ya kai babban abokin gabata, kai sani cewa haƙiƙa kashin mace na ainin, domin ban taɓa zaton cewa kai da ‘'yarka kuna da gagarumar jarumtaka haka ba. To amma ka sani cewa idan aka da filin daga za mu yi karo ne na ƙarshe. Na rantse da daraja abin bautata ba za ku tsallake masifata ba. Da wannan hannu na guda ɗaya sai na daɗa ƙunsa muku baƙin cikin da ba zai taɓa shafiya ba a cikin kundin tarihin rayuwarku. Lokacin da sarki Dijjalu ya zo na zancensa, sai sarki Maharaz ya bushe da dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya daka sarki Dijjalu tsawa ya ce, ya kai babban abokin gaba, kai sani cewa mulki da ɗaukaka ba banza ba ne. Duk ɗan sarki dole ya gaji jarumtaka, domin ba a yin mulki a banza. Na daɗe ina ɓoye jarumtaka ta kuma ina tanadinta saboda zuwan irin wannan rana. Ina mai tabbatar maka da cewa ko da za ka cusa mana wani baƙin cikin a karo na biyu kamar yadda ka ƙunsa mana na farko, ka raba mu da babban masoyinmu sarkin yaƙi Hibiru, to kai ma kuwa sai mun ƙunsa maka baƙin cikin da zai bibiye ka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Maharaz ya juya ya nufi sansaninsu. Gaba ɗayan sauran jama'arsa waɗanda suka yi saura, mutane da aljanu, sai suka bi bayansa. Amma sai jarumi Imnal da Mulaifa suka tsaya ana kallon kallo tsakaninsu da sarki Dijjalu. A lokacin da su ma jama'a sarki Dijjalu suka juya suka nufi sansaninsu. Tsirarin dakaru na kowane ɓangare ne suka tsaya suna tattara gawawwakin 'yan uwansu suna tara su a waje guda domin a ƙone su, saboda yawansu ya fi ƙarfin a ce za a binne.
Sai da aka shafe kusan daƙiƙa 120 ana kallon kallo game da harara tsakanin Sarki Dijjali da su Imnal. Sannan Malaifa ta zo ta kama hannun Imnal ta janye shi, suka tafi zuwa na sansanin suna waigen Sarki Dijjalu. Har sai da su Imnal suka ɓace Dijjali da gani, sannan shi ma ya juya a fusace ya nufi nasa sansanin. Bayan kowa ya huta, hankali ya dawo jiki, wato an kawar da yunwa da ƙishirwa. Malaifa da Imnal na zaune a cikin tanti suna hutawa har zuwa tsawon lokaci. Ɗayansu bai ce uffan ba, sai Imnal ya gyaran murya yana mai duban ta ce, ya ke abar ƙaunata, ki sani cewa a yau ya da uba sun yi matuƙar shan matata, kuma sun bani mamaki. Ashe ke da sarki kuna da gagarumar jarumtaka haka, amma ban taɓa sani ba. To wai shin dama kuna karɓar horon yaƙi ne a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba? Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Mulaifa ta yi dariya, sannan ta ce, ni kaina ban taɓa sanin cewa mahaifina yana da irin wannan gagarumar jarumtakar ba, amma ta jarumtakar na same ta ne daga wajen wanda ya koya maka taka. Ko da jin wannan batu sai Imnal ya sake cika da mamaki, ya dubi Mulaifa cikin alamun rashin yadda, ya ce, haba masoyiyata, ya za ki zo min da wani zance na renin hankali? Yaushe mahaifina ya koya miki yaƙi? Amma ko sau ɗaya ban taɓa gani ba, alhalin ke ɓoye ki ma aka yi a cikin gidan sarauta, babu wanda ya isa ya je kusa da ke. Sa'ad da Mulaifa ta ji wannan batu sai ta bushe da dariya, sannan ta ce, ya kai abin ƙauna, kai sani cewa mahaifinka ba shi da iyaka a cikin gidanmu face ɗaki guda ɗaya, wato ɗakin da mai girma Darbuza yake. Ba zan taɓa manta da ranar da mahaifinka ya fara koya min yaƙi ba. Abin ya faru ne a wani yammaci, ina zaune a cikin farfajiyar turakata a cikin lambun na shaƙatawa cikin nishaɗi, ina kallon furanni da ƙananan tsuntsaye waɗanda aka killace a cikin ƙananan kejina, suna ta ɗan tsatsage-tsatsagensa a ciki. Abin gwanin ban sha'awa, kasancewa su kyawawan tsuntsaye masu launin jiki kala-kala. Kwatsam ina cikin wannan hali sai na hango marigayi shi kaɗai ya durfafo cikin lambun. Nan take na miƙe tsaye da sauri na ruga gare shi, ina mai rusuna a cikin biyayya da nufin na duka na gaishe shi. Amma sai ya sauri ya kama kafaɗuna ya tashe ni tsaye ce, haba ranki daɗe, a ina kika taɓa ganin ubangida ya duka bawansa? Ko da na ji wannan tambaya sai na dube shi a cikin mamaki na ce, ya kai abokin abbana, hakika ka bani mamaki, domin ban taɓa zaton cewa wannan kalma za ta fito daga bakinka ba. Duk da cewar na san a halin yanzu mahaifina baya girmama ka kuma baya jan ka a jikinsa. Na san cewa kana da babban matsayi a wajensa wanda ya kasance ɓoyen al'amari. Na jin wannan batu sai shi ma mariga ya cika da tsananin mamaki ya dube ni ya ce, wai kina nufin ki ce da ni mahaifinki ya taɓa baki labarin matsayina a wajensa? Da jin haka sai na girgiza kaina na ce, ko kaɗan bai taɓa gaya min, amma na ga tarihin duk alaƙar da ke tsakaninku ne a cikin kundin tarihin rayuwarsa wanda ya ɓoye shi a cikin wata akwati da ke ƙarƙashin gadonsa na bacci. Duk duniya babu wanda ya isa ya iya buɗe wannan akwati, saboda an kulle ta ne da ƙarfin waɗansu ɗalasumai na tsafi guda 71. Dole sai mutum ya haɗa su sannan za ta buɗu. Tun na da shekaru 6 a duniya nake jin sarki yana karanta waɗannan ɗalasumai na tsafi kullum da tsakiyar dare a cikin turakarsa, kuma ba a ɗaga murya a duk sa'ad da zai karanta su, sai dai na jiyo shi kamar yana yi wa wani raɗa. Tun a sannan nake laɓewa na kare kunne na ina sauraron abin da yake faɗa, amma ban samu ikon haddace kalmomin ba sai a ranar nan da kai laifi aka bankare ka a sama aka yi maka wannan mummunan hukunci. A ranar ne na buɗe akwatin sarki na ga tarihin alaƙarsa da mahaifinka, kuma na ga wani babban sirri wanda ba zan iya gaya maka shi ba a yanzu, sai dai a bayan an gama wannan yaƙi idan muna raye. Lokacin da Gimbiya Mulaifa ta zo na zancenta, sai jarumi Imnal ya cika da tsananin mamaki, ya shiru yana kallonta cikin tunani. Ko daga na haka sai ta yi masa murmushi, sannan ta kwanta tana mai ɗora kanta kan cinyarsa domin ta daɗa huta daga gajiyar yaƙi. To wannan shine abin da ya faru a sansanin yaƙi na bakin tekun Bahar Sufiya bayan an fafata ƙazamin masifaffen yaƙi a karo na uku. A can birnin Sarki Dijjalu kuwa, kashe gari da sassafe tun kafin alfijir ya keto, Boka Sadusa ya shirin tafiya wata nahiyar daban domin neman aljannan da zai aika ya zuwa can bakin kogin Bahar Sufiya a matsayin ɗan leƙen asiri.
Wanda zai gano musu halin da ake ciki. Boka Sadusa yana da mata aure guda ɗaya, wata kyakkyawan mace wadda ake kira Hunesa, sai kuma ɗa guda ɗaya, wani ƙaramin yaro ɗan kimanin shekaru 7, wanda ya kasance kyakkyawa kuma Allah ya hore masa basira, hikima da sauran fahimta al'amari, har da hasashen abin da ka iya faruwa gaba. Allah ya jarraba Boka Sadusa da matuƙar son wannan ɗa nasu mai suna Halyal, kuma sun shaƙu matuƙa yadda ko kaɗan ba sa son rabuwa da juna daidai da kwana ɗaya. Wani abin mamaki shine babu yadda Boka Sadusa bai yi ba akan ya koya Halyal ilimin tsafi, amma ko kaɗan shi Halyal ba shi da ra'ayin ya gaji ubansa a wannan ɓangare. Shi dai Halyal ba shi da wani buri a rayuwarsa wanda ya fi halarci yaƙi ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa, amma Sadusa ya hana shi. Babu irin roƙon da Halyal bai yi wa Sadusa ba akan ya ƙyale shi ya tafi zuwa bakin kogon Bahar Sufiya domin ya ga wannan gagarumin yaƙi wanda ya hasashe akan cewar yaƙi ne wanda ba a taɓa yanka masa ba a duniya, kuma ba a zaton za a yi shi a nan gaba. Babban burin Halyal shine ya ga jarumtaka a fili yadda maza ke daka maza gumba a hannu, kuma shi ma yana son a nan gaba ya zama gawurtaccen jarumi wanda zai shahara a duniya. Amma da yake ra'ayinsa ya sha bamban da na mahaifinsa, bai taɓa samun damar koyon yaƙi ba, sannan kuma ko kaɗan ba shi da wata jarumtaka ko sadaukantaka jikinsa, al'amarin da ya sanya masa baƙin ciki da takaici kenan a cikin zuciyarsa. Bayan Sadusa ya gama shiri tsaf, ya sanya tufafinsa kuma ya ɗauko jakar guzurinsa, sai ya shiga cikin turakan matarsa Hunesa domin ya musu sallama. Ya tarar da ita ita kaɗai a zaune tana kalaci. Cikin mamaki ya dube ta ya ce, ina Halyal yake? Ko da jin wannan tambaya sai ta ma ta dube shi cikin mamaki ta ce, ai yau Halyal ya riga ni tashi ma, tun ɗazu ya wanka ya kimtsa har ya ɗauko jakarsa ta tafiya, don ya shaida min cewa za ku yi wannan tafiya. Ko da jin haka sai Boka Sadusa ya murtuke fuska ya ce, a ni ba mu yi haka da shi ba, kuma ba zan yarda ne wannan tafiya mai haɗari da shi ba. Wai shin ma yanzu a ina yake ne? Hunesa ta ce, yana can ƙofar gida yana jiran ka. Ni dai ina roƙonka don girman tsofaffinka ka amince masa ku yi wannan tafiya tare, domin ku ya ƙwalla Faransa gaba ɗaya a kanta, saboda yana ganin cewa wannan ce kaɗai damar da yake da ita da zai je sansanin yaƙi ya ga yadda ake zubar da jarumtaka. Tunda ka gaya mana cewa za ka tafi neman aljanan da za ka tura bakin tekun Bahar Sufiya ne. Sa'ad da Hunesa ta zo na zancenta, sai hankalin Boka Sadusa ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe, kuma ya kamu da tausayin Halyal. Amma da ya tuna irin mugun haɗarin da ke cikin wannan tafiya, sai zuciyarsa ta bushe kuma ta ƙeƙashe ga barin jin tausayin. Sadusa ya dubi Hunesa ya ce, ki yi haƙuri ya ke matata, ba zan biya Halyal bukatarsa ba, domin yin hakan daidai yake da na tura shi zuwa farautar ajalinsa sakamakon haɗarin da ke cikin wannan tafiya. Kin fi kowa sanin halina, idan ne magana ba na sauya ra'ayi. Da wannan furici nake miki sallama sai na dawo. Ina sa ran zan samu aljannan da zan tafi nema a cikin kwanaki 3, amma ban sani ba ko aljannan zai tafi tare da ni ne zuwa can kogin Bahar Sufiya ko kuma shi kaɗai zai tafi. Duk dai halin da nake ciki zan aiko miki da wasiƙa ta hannun tsuntsuna. Ko da gama faɗin hakan sai Boka Sadusa ya juya ya fice daga cikin turakar, a lokacin da Hunesa ta biyo bayansa da sauri, idanunta cike da ƙwalla, hawa yana shirin zubowa saboda tausayin ɗanta Halyal bisa baƙin cikin da zai shiga idan aka ƙi tafiya da shi. Halyal na zaune a gindin wata bishiya da ke ƙofar gidansu, ga jakarsa ta guzuri rataye a kafaɗarsa, yana kuma wasa da tarin waɗansu tsakoyi da ke gabansa. Sai kawai hango mahaifinsa da mahaifiyarsa sun fito daga cikin gida da sauri. Ko da Halyal ya arba da fuskan mahaifinsa ya ga ko kaɗan babu annuri a cikinta, sai hankalinsa ya tashi, jikinsa ya bashi cewa lalle mahaifin nasa ba zai amince wannan tafiya tare da shi ba. Yayin da Sadusa ya matso dab da Halyal, sai Halyal ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki game da kare zuciya. Ko da Sadusa ya ga ƙwalla a cikin idanun Halyal, sai nan take shi ma ya kamu da tausayinsa, ya dube shi cikin yanayin damuwa ya ce, ya kai ɗana, na sani cewa a yau ne ranar da kake da damar cika babban burinka na duniya, amma kada ka manta cewa ni da mahaifiyarka muna son ka fiye da komai a cikin wannan duniya. Don haka lalle ba ma son abin da zai raba mu da kai, tunda kai kaɗai ne da mu. Ta kake tsammanin cewa ni da kaina zan ɗauke ka na tafi da kai zuwa halaka? Ina so ka sani cewa halin yanzu zan yi tafiya ne zuwa wata nahiyar daban wacce ban san sirrin dazuzzukanta ba, Kuma ban san irin mugayen abubuwan da zan iya riska ba a cikinta kafin na samu aljanan da nake nema. Babu mamaki ma na rasa rayuwata a wannan tafarki. Kaga kenan idan na tafi tare da kai, mahaifiyarka za ta yi rashi biyu, babu miji kuma babu ɗa. Ya kake zaton rayuwarta za ta kasance idan babu mu a doron ƙasa? Lokacin da Boka Sadusa ya zo na zancensa, sai jikin Halil ya sanyi ainin, ya sunkuyar da kansa ƙasa kamar ya haƙura. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dube shi ce, ya kai abba na, shin ka manta ne cewar ka taɓa gaya min cewar bisa binciken da kai a halar tsafinka, ajali ba zai taɓa riskar ɗaya daga cikin mu ba a wani wuri face a gida? Ashe kenan duk irin gararin da za mu shiga, za mu dawo gida a raye. Lokacin da Boka Sadusa ya ji wannan batu, sai sun koyar da kansa ƙasa cikin alamun kunya, ya shiru bai ce komai ba har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sai daga can kuma ya ɗago kai ya duba Halil lokacin da ƙwalla ta ciko a cikin ƙwayar idanunsa, ya ce, ya kai ɗana, haƙiƙa da abin da ka faɗi gaskiya ne. To amma kuma ai ba na son mu dawo gida a cikin mugun hali na rashin lafiyar da za ta zama sanadin ajalinmu. Ka yi haƙuri, ba zan iya wannan tafiya tare da kai ba. Ko da jan haka sai Halil ya durƙushe ƙasa yana mai fashewa da kuka. Al'amarin da ya ƙara jefa Sadusa da Hunesa cikin tsananin tausayinsa kenan. Nan dai Sadusa ya kama kafaɗin Halil, ya tashe shi tsaye, ya sumbaci goshinsa, sannan ya rungume shi a ƙirjinsa. Duk su biyun suka fashe da kuka a lokaci guda. Ko daga naka sai ta ma Hunesa ta rungume su, ta kankame su ukun, ta taya su kukan. Sai da suka ɗan jima a kankama da juna, sannan Sadusa ya janye jikinsa daga cikin nasu, ya tafi yana wage, hawa yana zuba daga idanunsa. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Halil da Hunesa kenan. Suka ci gaba da matsanancin kuka suna hangen Sadusa har sai da ya ɓace musu da gani. Nan fa Halil da Hunesa suka ci gaba da rusa kuka suna kankama da juna kamar ba za su daina ba har zuwa tsawon kusan daƙiƙu 260. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji takun sawo a yanda kawunan su ke kallon ƙasa. Cikin sauri suka ɗago domin su ga wanda ke zuwa. Kawai sai suka ga ashe Sadusa ne ya dawo, kuma ya tunkaro su hannayensa a buɗe, hawaye yana shatata bisa kumatunsa. Cikin tsananin farin ciki Halil ya ruga ya zuwa gare shi, ya faɗa kan ƙirjinsa, suka rungume juna suna masu ƙyalƙyala dariyar murna. Tunda suka fara tafiya daga cikin gari, Halil ya fara ganin abubuwan al'ajabi bisa yanayin tafiyar tasu, domin da zarar sun yi tafiya ta kamar taku 10 sai ga sun shafe nisan zira'i 100. Nan da nan suka fice daga cikin gari suka nausa cikin daji. Aiko suna shiga daji sai ji Sadusa ya kama hannunsa ya riƙe. Nan fa ya ja shi da gudu suka falfala. Tun kafin mahaifin nasa ya ce da shi ƙala, sai idanunsa suka ciko da ƙwalla. Wannan karan sai Halil ya cika da tsananin mamaki fiye da farko, domin yanzu tafiyar sa'a guda ce suke shafewa a cikin daƙiƙa 60 kacal. Kawai sai gani suna gifta dazuzzuka a cikin matsanancin gudu, tamkar gifta tauraruwa mai wutsiya. Amma da ya tuna cewar duk wannan al'amari al'amari ne na tsafi, sai kawai ya murmushi ya ce a zuciyarsa, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Haka dai Sadusa da Halil suka ci gaba da gudu a cikin daji babu sassauci. Tun safe suka fara wannan gudu, amma har sai da rana ta faɗi sannan suka tsaya cak a farkon wani daji mai yanayi iri daban da na sauran dukkan dazuzzukan da suka wuce a baya. A daidai wannan lokaci ne tsananin gajiya da ƙishirwa ta riske su. Ba shiri suka durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsu, suka kama haki, sannan kowannensu ya buɗe butar ruwansa ya kwankwaɗa. Ko da suka dawo cikin hayyacinsu sosai, sai suka kama kallon wannan daji da suka tsinci kansu a cikinsa. Daji ne mai ɗauke da waɗansu irin dogayen bishiyoyi da ba a iya ganin ƙarshensu, kuma ganyayyakin bishiyoyin masu faɗi ne sosai. Dalilin haka sai suka ƙara dajin duhu har ya zama abin tsoro. Sannan kuma akwai waɗansu irin duwatsu na dajin masu wani irin siffofi na ban tsoro. Wani dutsen sai kaga yana kama da mutum, wani kamar aljan, wasu kuma da dabbobi suke kama. Kai komai dakewar zuciyar mutum idan ya tsinci kansa cikin wannan daji sai ya razana, musamman idan ya ji irin tsananin shirin da ke cikin dajin. Mutum baya jin sautin komai hatta na tsuntsaye kuwa. Amma da zarar mutum ya taka ganyayyakin bishiyoyin dajin waɗanda suka faɗo ƙasa suka bushe rumus, sai ka ji ƙara ta cika dajin gaba ɗaya har ma da amsa kowa. Nan take Halil ya kama da tsananin tsoro, gaba ɗayan jikinsa ya kama tsuma. Bai san sa'ad da ya daɗa ƙanƙame jikin Sadusa ba. Ko daga na haka sai Sadusa ya murmushi ya ce, saki jikinka ya kai ɗana, kai sani cewa in dai kana tare da ni babu wani tsautsaye da zai same ka.
Kuma ina gaya maka cewa mun shigo wata sabuwar nahiya ne wacce ba tamu ba. Yanzu kamata mu nemi wuri mai kariya inda za mu yada zango tunda duhu ya soma. Sannan sai ne mana bincike na gano ko akwai abin da muka zo nema a cikin wannan daji. Ko da gama faɗa hakan sai suka miƙe tsaye suka ƙara nausa cikin dajin, suna ketawa ta cikin surƙuƙi, duhuwoyi, ciyayi da saƙo-saƙo. Ai sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo suna neman wani kogon dutse da za su iya shiga cikinsa su fake, sakamakon hadarin da yake barazanar zubar da ruwa a koyaushe. Tunda har an fara walƙiya game da tsawa mai ban tsoro wacce duk sa'ad da aka yi ta sai dai kaga Halil yana daɗa ƙanƙame hannun Sadusa. Abin da ya daɗa ɗaure musu kai shine da tsawon wannan lokaci da suka shafe suna yawo a dajin, ko ƙadangare ba su gani ba, kuma ba su haɗu da wani mugun abu ba. Shi kansa Sadusa sai da ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, to wai shin menene ya hana dabbobi da ƙwari yin rayuwa a cikin wannan daji? Suna cikin wannan duba-duba ne suka hango wani ƙaton kogon dutse a gabansu. Cikin hanzari suka ruga zuwa bakin kogon a lokacin da aka fara yayyafi, kuma aka ci gaba da tsala walƙiya da tsawa. Da zuwansu bakin kogon dutsen sai suka tsaya cak. Sadusa ya nuni da hannunsa zuwa cikin kogon. Take wani irin haske na tsafi ya haskake cikin kogon gaba ɗayansa. Ko da suka yi arba da abin da ke cikin kogon sai suka cika da tsananin mamaki. Ba komai suka gani ba face wata ƴar ƙaramar aljannar duniya. Kaya ne na alata cikin kogon, tamkar turaka wani hamshakin basarake. An shimfiɗa darduma ta alfarma mai ɗan karen taushi, ta rufe ƙasan kogon gaba ɗaya mai launin shuɗi. A gefe ɗaya wani lintsumeman gado ne mai ɗauke da shimfiɗu na alfarma gami da matasan kai guda 12. Tunda su Sadusa suka zo duniya ba su taɓa ganin gado mai girma da ƙawatuwarsa ba, domin an yi shi ne da zallan ƙarfen lu'ulu'u. A tsakiyar kogon kuwa an ajiye wani ƙaton zagayen tebur wanda aka cika shi da nunannun kayan itatuwa iri-iri. Wani kalar ɗan itaciyar ma ko a labari mutum bai taɓa jin irinsa ba. Dukiya ko wacce ta shafi zinare, jauhari, lu'ulu'u, murjani, yaƙutu da sauransu ga su nan tsibi-tsibi an yi dalasu ba adadi. Idan da za a tara ƙarti 1000 su kwana 1000 suna kwashe dukiyar suna loda ta akan jakai da raƙumai, ba za ta ƙare ba. Ba tare da fargabar komai ba Sadusa ya ja hannun Halil suka kunna kai zuwa cikin wannan kogon mai tarin ni'ima. Halil ya ja tunga ya tsaya cak yayin da suka shiga farkon kogon. Cikin mamaki Sadusa ya waigo ya dube shi ce, me kuma kake tsoro alhalin kana tare da ni? Ai kawai mu je mu sha sha'aninmu. Wannan tsuntsu ne ya faɗo daga sama gasasshe. Wannan daular ko ta wace ce sai mun more ta. Ko da jan haka sai Halil ya ji zuciyarsa ta ƙeƙashe ga barin tsoro. Nan take suka nufi inda wannan zagayen tebur yake, suka zauna akan kujeru biyu da ke ƙasansa. Kujerar farko wata ƙatuwa ce wadda giwaye uku ma za su iya zama a kanta. Ɗaya kujerar da ke fuskantar ta farkon kuwa yar mitsitsiya ce. Shi kansa Halil da yake yaro ƙarami ta yi masa ƙanƙanta, ba zai iya zama a kanta ba. Ko da Halil ya nazarin kujerun biyu sai nan take wani tunani ya faɗo masa. Ya duba Sadusa cikin alamun tsananin tsoro ya ce, ya kai abba na, kai sani cewa wannan kogo dole ne ya zama mallakin wani basamudan aljani ko kuma dan ƙareren dodo. Ni ina ganin cewa zai fi kyau mu rufa kan mu asiri, mu sauya mafaka tun kafin mai wurin ya dawo ya riske mu a ciki. Lokacin da Sadusa ya ji wannan batu sai ya kyalkyale da dariya sannan ya ce, kai dai ko kaɗan baka gado ni ba ɓangaren rashin tsoro, shi yasa ma ka kasa koyon ilimin da nake baka na tsafi. Idan ba za ka iya zama a nan ba sai dai ka tafi ka bani. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Sadusa ya ɗauko ta ƙatuwar tuffa ya kai bakinsa da nufin ya gatsa. Kwatsam sai ya ji an daka masa tsawa a cikin wata siririyar murya mai zaƙi da ɗan karen daɗi. Sautin murya kuma daga sama yake fitowa. Cikin razana Sadusa da Halil suka ɗaga kawunansu sama. Take suka yi arba da wata kyakkyawan mace ta gaban kwatance a cikin wani ɗan keji wanda ke rataye a saman kogon yana reto. Shi kansa kejin bai fi Halil ya ɗora shi a tafin hannunsa guda ba saboda ƙanƙantarsa, balle kuma macen da aka sanya a cikinsa. Sadusa da Halil suka ƙura mitsitsiyar macen idanu cikin al'ajabi. Ita kuwa sai ta dube su ta ce, ya ku ƴan uwana bil'adama, ko wannan tsautsayi ne ya kawo ku cikin wannan daji har kuka shigo kogon shugaban azzalumai na duniya? Lalle ƙarar kwana ce ta kawo ku nan, Domin duk mahalukin da ya zo nan, walau mutum ko aljan ko dabba, sunansa gawa. Ni ce kaɗai mahaluƙiyar da ta taɓa rayuwa a cikin wannan daji sama da tsawon sa'a guda. Kuma yau shekara ta 19 kenan cikin wannan ɗan ƙaramin keji. Ina rayuwa tamkar tsuntsuwa, alhalin ni mutum ce kamar ku. Ko da kyakkyawar yarinyar nan ta zo na zancenta, sai ta fashe da kuka. Al'amarin da ya matuƙar ba su Sadusa mamaki kenan, har suka je sun kamu da tsananin tausayinta. Daga nan sai Sadusa ya dube ta, daka mata tsaye ce, ya ke wannan ma abocin keji, shin yanzu za ki iya gaya mana ko wane ne ya ajiye ki a wannan kogon dutse wanda muka je kin kira shi da shugaban azzalumai na duniya? Ko da jan haka sai wannan kyakkyawa ta cikin keji ta ajiye zuciya ta ce, sanin wanda ya ajiye ni a cikin wannan kogo daidai yake da sanin ranar ajalin mutum, domin ya kasance guguwa annoba kuma gobara da kogi wacce ba ta da magani. Sunan wanda ya ajiye na anan shine Aljani Raugatul Agwanu. Ko da jin wannan batu sai boka Sadusa ya miƙe zumbur cikin firgici da tsananin tsoro, ya kama hannun Haliyal domin su fice daga cikin kogon. Ƙarar takun sawun aljani Raugatul Agwana ita ta sa suka koma cikin kogon dutsen da sauri, suka shige cikin ƙarƙashin wannan makeken gado na Raugatul Agwanu. Takun sawun na Raugatul Agwanu tamkar giwaye ne ke tseren gudu a cikin dajin, har ma yana haddasa girgizar ƙasa. Kai tsaye aljani Raugatul Agwanu ya shigo cikin kogon nasa, ya zauna kan gefen wannan gado nasa. Saboda nauyinsa sai da gadon ya lotsa ƙasa, har su Sadusa suka ji kamar wani ƙaton dutse ne ke shirin danne su, ya kakkarya musu ƙasusuwan gadon baya. Ko da kyakkyawar yarinyar nan ta cikin keji ta ga haka, sai ta dubi Raugatul Agwana ta bushe da dariya ta ce, haba ya shugabana, yau kuma wahalar farauta ce ta sa ka manta ka fara zama a kan teburinka ka ci 'ya'yan itatuwa? Ko da jan haka sai aljani Raugatul Agwana ya bushe da dariyar farin ciki, kasancewar kyakkyawar yarinya bata taɓa masa magana mai daɗi ba tsawon shekaru da ya ajiye ta a cikin wannan kogo sai yau. Cikin hanzari ya miƙe tsaye nufi inda kujerarsa ta zama take, wadda ke ƙarƙashin wannan babban zagayen tebur. Kafin ya isa kan kujerar, tuni Sadusa da Haliyal sun fito daga ƙarƙashin gadon, sun ruga zuwa bayan tarin dukiyar zinare sun ɓuya. A daidai wannan lokaci ne Raugatul Agwana ya zauna kan kujerar. Aiko sai ya shaƙi ƙanshin bil'adama cikin kogon fiye da yadda ya saba shaƙa a kullum, sai ya tabbatar da cewa ya samu baki. Nan fa ya kama waige-waige da duba-duba a cikin kogon. Ko da su Sadusa suka ga haka, sai suka binne kansu a cikin wannan duniya ta zinare, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Hakan ta faru ne da taimakon ƙarfin sihirin tsafin Sadusa. Aljani Raugatul Agwana ya miƙe tsaye, ya kama dube-dube, ya shiga na ya fita can, ya bankaɗa ko'ina, amma bai ga bil'adama ba, alhalin kuma ya ji ƙanshinsu. Ko da ya ɗaga kai suka haɗa ido da wannan kyakkyawar yarinya ta cikin keji, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Abinka da mara gaskiya, ko a ruwa sai ya jibi, sai jikinta ya kama tsuma. A fasace Raugatul Agwano ya durfafo kejin da take ciki, ya dube ta, ya daka mata tsawa ce, ke tsohon munafuka, tabbas kin san da shigowar baki wannan kogo nawa, amma saboda munafunci da cin amana irin naku na mata shine kika shiru baki gaya min ba. To ki sani cewa idan har baki gaya min inda suka ɓuya ba a cikin wannan kogo, yanzu nan zan fito da ke daga cikin kejin nan na ya galgala ki filla walla na watsar. Ai dama na ajiye ki ne anan kawai dan ki ɗebe min kewa, kasancewar babu wata halitta a cikin wannan daji sai ni kaɗai. Ko da jin wannan batu sai kyakkyawa ta bushe da dariya, lokaci guda kuma ta fashe da kuka. Sannan ta kalle shi ta ce, ai dama na daɗe ina roƙonka akan ka kashe na huta da takaici da baƙin cikin rayuwa irin wanda ka jefa na ciki, amma ka ƙi. Ka raba ni da iyayena, dangina da ƙasanmu, ka baro ni da cikin jinsin mutane ƴan uwana, ka kawo nan cikin wannan daji inda ko ƙwaro babu, balle wani ɗan tsuntsu wanda zan rinƙa jin sautin kukansa ina jin daɗin cewa akwai mai rai a kusa da ni.